Barka da wannan lokaci kuma assalamu alaikum. Welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Za mu have another episode na shirinmu mai suna Me ke faruwa a duniya, inda muke to duniya muka kawo muku latest development da kuma happenings. Cikin ƙasar mu United States of America, kamar da kuka sani, jihar na California, wani unguwan da ya kira shi Los Angeles, wato wurin ya yi zafi. Shugaban kasa na America, President Donald Trump ya shiga da sojoji da yawa wannan jihar nan. Sannan kuma shi governor na wannan jiha, wanda ya shi Gavin Newsom, ya ce wai bai son taimakon nan domin Donald wai ya zo ya yi aiki da governor ya kasa yi. Governor kuma ya ce wai lada ya sai riƙa. Trump kuma ya ce sam, wasu sojojin nan sun zo kuma sun zo su yi aiki. Yau kwana 6 ke ga ke wannan protest daga wato Los Angeles. Za mu yi magana kaɗan yanzu non Qibla FM. Duk inda kuke sauraron mu, kamar da na fada, nan Qibla FM muna to duniya ne muka muku latest development da kuma happenings, kuma wannan me ke faruwa a duniya kuma explained, inda zai yi magana kaɗan game da abin da ke faruwa daga Los Angeles. Kamar da kuka sani, a duniya gaba da kowane mamaki me ke faruwa cikin America, cikin wannan jihar wato na California da kuma unguwa city a birnin Los Angeles. Na farko ya kamata mu shiga tarihi kaɗan kafin ma mu yi maganan nan. Mu shiga tarihi domin wasu sun yi mini magana tun shekaran jiya, suka ce, "Qibla FM, duk Allah Fuad Umar, zo ka yi magana mu fahimci wannan shani." Kamar da suka sani, a ƙasar mu ne, mun san ƙasar kuma ina na ta, mun fahimci shanin siyasan nan. Kafin mu shiga website mu shine kiblafm.com. Ina so mu koma tarihi kaɗan. Abin da yasa na ce za mu koma tarihi kaɗan, wasu sun yi mini magana suka ce me yasa suka gan ana ta yada flag na wato Mexico, wasu ga ana ta yadawa lokacin da wanda mutane suke protest, kuma me ya kawo suke protesting nan? Mun soma da tarihi. Na farko, wannan jihar nan na California nan, wani shekarun baya, in ka je cikin 1800 nan, kasa ne da yake yana cikin ƙasar Mexico, ba kasa ne na America ba shekarun baya. To in muka je 1845, wannan shekara 1845 nan, America ta fito ta ce ta yanke wannan kasan nan, ta kara kan kasanta. Yadda tarihin yake kenan, wato 1845 kenan. To wannan she sa fada zafi tsakani ta da Mexico. Mexico kuma ta ce ba za ta yarda ba, kasanta ne. To America kuma ta formalize, ta ce daga yau wannan kasan nan California ta yanke, ta kare kan kasanta na America. Daga wannan lokacin yaki ya tashi. Sun yaƙin nan na wato wanda ake kiran shi Mexican American War. An yaƙin nan 1846 to 1848. Wannan yaƙin nan da aka yi kuma ya yi zafi sosai. To she Allah ya sa Mexico ba ta yi nasara ba. To da ba ta yi nasaran ba, she ta yi rasa ba California kawai ba, ta yi rashin kuma wato kasan da yau ake kiran jihar na Texas. Ta yi rashin jihar kasan da yau cikin America ake kiranta jihar na New Mexico, New Mexico. Ta kuma rashin kasan da yau cikin America ake kiran shi Nevada, Utah da kuma wasu ɓangaren Wyoming da su Colorado da Kansas. To wannan ƙasashen duka da cikin Mexico yake. Bayan wannan yaƙin nan da ya taso saboda wani kasa ƙarami California, babban kasa ne, she mai zo she fada ya yi fada, America ta yi nasara, she ta yanka ƙasashen nan ta kara. To ita Mexico kuma an gama da ita, ta lose wannan battle nan, sai ta yadda ta sa hannu, domin in ba haka ba haka za ta ci mata ƙasa har a capture kasanta duka. She ta yadda ta sa hannu, ta ce kasan da America ta kama nan duka ta sake, ya koma na America, kuma ita kuma ta amince ta yadda. To wannan lokacin nan California, bayan America ta capture, she ta zo Ta yi magana da mutanen da ke kasan, domin lokaci na duka mutanen Mexico ne. Sai America ta ce musu, "To, gashi nan, daga yau wannan kasa zama namu, mun ci nasarar yaƙin nan. To, duka mutanen da kuke wurin, in kuka ga dama ku koma ƙasar ku Mexico, domin kasan da mun ƙwace, ko kuna son ku zauna wannan kasan nan, ya so ku zamo citizens na America." To akan haka nan da yawa mutane da aka kada su yaki she suka koma Mexico, suka tattara kansu suka koma Mexico. Wasu kuma suka kiya suka zauna California nan, suka kasance suka zama American citizens. To wannan lokacin nan su ne suka saura wurin nan suka ta hayayyafa. Shi yasa an ka duba cikin America duka, California ne yana cikin jihar da heritage na Mexico yake da ƙarfi sosai. Jinin Mexico na da ƙarfi wurin nan, domin ka duba population na California currently ko estimate yana nan between 12.2 to 13 million ta wannan wuraren nan. To wannan population kuma 30% su suna da jinin Mexicans, 30%. Kun san suna da yawa kenan, 30% suna da yawa. Domin in ka duba cikin Los Angeles da kanshi akwai Latino na da yawa sosai, bi ma'ana mutanen da suka fito Latin America suna da yawa, amma cikin groups na duka Mexicans su suna da the biggest chunk na population nan na Latino ko Hispanics. Shi yasa daga wannan California nan akwai wasu da yake bayan an koya musu tarihin nan suna da wani zafin da ke tare da su wanda sun ki sake wato wannan heritage su na Mexico da. Shi yasa kana cikin LA za ka gan mutum ga gidan shi ya kafa maka kuma Mexican flag ga kato babba gaban kofan shi, bai kunya, bai jin tsoro. Suna da kishin wato asalinsu sosai mutanen Mexico. Ba ta California ko Los Angeles kawai ba, ko ina da kasan mutanen Mexico suna da proud da heritage su, wannan fact ne. To shi yasa in wani abu ya tashi hakan nan sukan yawan fitowa da wannan flexing nan. Kana ganga wani muka duba boxers wanda yake suna boxing, suna a haife shi America, yana represent America, amma in zai fito ya je fadan na kagan ya sa American flag nan, ya sa kuma na Mexico nan. Su aka suke suna rikawa sosai a wannan tradition su ne. To shi President Donald Trump da ya tashi, da ya ci mulki, ya yi alkawali, ya ce na ba ku kaɗan wurin ɓangaren tarihi da don nan Cable FM ne muna warware magana ne sannan mu shiga cikin sha'anin. Fuad Umar yadda yake abin shi kenan. Isa na summarize muku dai tarihin nan kaɗan. Mun gane abin da ya sa sha'anin muke gan yawan mutanen Mexico wurin nan suna kuma daga flags su wurin nan da yawa ana gan. To yanzu mun gane dalili, suna da wato background cikin California nan sosai, da ƙasar Mexico ne zai zama ƙasar America. Mun fahimci wannan ɓangaren nan. To shi Donald da ya ci mulki ya alkawali, ya ce duk wanda kake cikin ƙasar da baka da takarda zai bi ke kama kai koma da kai kasanka. Amma alkawalin da Donald ya yi, ya yi magana ne game da waɗanda suke zuwa cikin ƙasar America suke wato taka dokoki, a bi na criminals. Kaga wasu na nan yan ta'adda ne da yake ba su da wani abin da suke kare makasar, shi dai wato su ta violate dokokin ƙasar, suna kashe mutane da sauransu. Wannan mutane ya ce zai target yi koma da su ƙasashen su da suka fito. To da dama mutanen kuma ko'ina da yawan mutanen da inda suka fito. To shi zama na California nan mutanen Mexico suna da yawa wurin nan, Latinos na da yawa wurin nan. To da ya shiga wurin nan, da ya shiga wurin sai ya tura ajantotin shi yan ICE nan su je su soma aiki. To gwamnan California Gavin wato Newsom ya ce wai da suka shigo nan sun sake aiki. Yanzu mafari su ta bin mutanen da yake yan ta'adda, yan kashe mutane, yan wato fyade da sauransu nan. Wai she ya gan ana shiga wuraren aiki, ka je ka gan ga wani baba wanda yake shi aikin shi ne wanke kasake, ya wanke kasaken Ya shara, ya samu wani kuɗi kaɗan, ya je rufa ma iyalin shi asiri. Wai sai kaga an zo an kama shi, an kulle shi, a bar yara da mata gida, gida ya bata. Wai ya gan kamar wannan abin ya yi yawa. Ka gan kamar umma ta doki diyanta za ta je ta sauke ta makaranta, tana sauke diyan makaranta sha daure ta wurin za kama ta. Domin me? An san ba ta da takarda, an san gari Allah ya waye ta zo da diyan na makaranta, ana jiran ta wurin da ta aje diyan makaranta. To yaran ma wani lokaci ba su sani wa kamar an kama mamman nan. Domin me? Su ta shiga da su, tana fitowa sha kama su. Daga baya sha zuwa doke su, wani dangi da bai zo doke su. Shi wannan gwamna ya ce kaman wai abin an sake, an bar anya, an bar anya, ana kama mutanen da yake ko da yake suna nan ba su da takarda, amma ba haka ya kamata a yi ba, musamman waɗanda yake suna da iyali. Bai kamata ana shigowa ana faffasa musu iyali haka nan ba. Inda suka samu saɓani kenan. To shi wannan governor na California, saboda irin wannan fahimtar da yake da shi, da mutanen California kuma Los Angeles suka fito suka fara wannan wato protesting nan, bai taking on da ƙarfi ba yadda ya kamata ba, in ji Trump. Domin Trump na gan kama abin da suke yin nan, shi ya tura ma'aikata su je su kama mutane, wa'anga kuma mutane kuma sun zo suna protest. Shi kuma na gan kaman eh, ana protest, amma bai kai a ce Trump ya shigo ciki ba, domin maganan cikin jihar ne, suna da yan sanda da za su aiki da shi. To shi ne wannan yan protest suka fara sayawa. In aka zo a kama mutum, she ka kan kamar su kuma sun zo wurin da su kamar 300, su ce ba za su yarda ba, wannan man ga kun sake ta dole. In za su ka ji kaman wato ejentocin immigration sun tafi wani wuri za su kama wani, she su ma su mobilize su ta wurin, su ce ba za su yarda ba, su ce a sake mai shi. To suka zo haka ne ce bari abin aikin wato ejentocin she difficult. To inda shi Donald ya ce kaman governor nan kamar yana so ya taimaka ma wannan mutanen nan yan protesting nan wanda suke zanga-zangar da, domin a hana ejentocin shi from the federal su yi aikinsu. Donald ya ce bai yarda, wai bai accept wannan abin nan. For wannan reason nan she ya tura National Guards, ya tura sojoji cikin California su zo wurin nan. To wannan sojojin da suka zo kuma California, gaskiya she firgitar da Governor Gavin Newsom. Yana gan kaman kai, wannan ya yi sa masu zanga-zanga masu kare zafi, domin abin ya yi bigger than it should be. Shi yasa shi ya ce wai Donald ya cire sojojin nan. Ya farko ya kawo 2,000 sojoji, ya ce maza maza cire sojojin nan ka fita da su cikin Los Angeles nan, koma da su base. She Donald bai ji ba. The following day she karo kuma few thousands. Yanzu haka da muke magana ya kuma tura US Marines, su kuma suna wurin nan. Shi sa Donald ya ce wai bai jan baya, wai bai jan baya. Ya ce wai governor nan zuku ne, masoraci ne, bai aikin nan ba, amma shi ya yi, wai shi ya yi. To she shi governor nan kuma, shi kuma jam'iyyar siyasan shi Democrat ne, shi Donald Trump kuma Republican ne. To akwai wasu da suke gan kaman shi Donald ya je ya shuka wannan fitinan nan ne domin ya samu wannan anya ya zo yi kamar yana aiki, ya kuma nuna kamar gwamnan ya kasa. Domin cikin bincike da kuma abin da aka ji bakin wannan gwamnan nan, yana da niyya 2028 zai saya takara na shugaban kasa, shi gwamnan California nan. To yana cikin wannan strategy da wasu suke gan kaman suna so su kulla mishi wani abu, su create mishi wani abu wanda za su je su ce kaman bai ya shugabanci ba, gashi crisis da ya faru kaza, gashi ya kasa. To wasu saboda shi ne Donald ya shiga ciki. Donald kuma ya ce wai ba batun presidential ambition ba ne, wai governor nan zuku ne, ya janye. To governor kuma ya ce ba zai yarda ba, ya je kotu, ya je ya file lawsuit against wato Trump da kuma Defense Department, federal government kenan. Yana gama kotu su ja kunnin Trump, su ce mishi fidda wannan sojojin nan su koma base, su fita wurin nan. Ya ce wai ba yaki ake yin daga Los Angeles ba. Donald kuma ya ce wai eh, in ji governor, ya ce wai akwai wani instances, wani lokuta kaɗan da wani lokacin da doka yake baka dama ka zo da sojoji, amma shi ya ce ma Donald wani lokacin bai kai ba, kai gaggawa. She wannan dokan kuma akwai wannan doka, Insurrection Act. Wannan dokan ne ya ce wai shugaban ƙasar America, in ji dokan, ya tafi da sojoji kowane jihar da ya ga dama. Banda wannan lokutan nan da dokan ya nuna bai tafi da su. Duk lokacin da aka samu wani saɓani na rashin tsaro, wai yan sanda su deal da shi, in ji wannan dokan, wai kari wa sojoji su je su sa hannu su ciki. Ba so wannan. Shi yasa the only exception shine lokacin nan da, in ji dokan, in wasu suka yi niyya kamar suna son su juya mulki, in ji dokan, wai wannan lokacin na in dai shugaban ƙasar President Trump yana da wannan yakini kamar shine niyyar abin nan, to dokan wai ya yi tafi da sojoji kowane jihar ya je ya aiki ya magance wannan abin nan domin kada a yi juyin mulki. Shi wannan doka guda guda kuma ya kuma ce wai banda wannan kuma, in dai an samo wasu group ko wasu mutane cikin kowane jihar cikin America wanda suka doki mataki wanda za su kafa su dokokinsu da zai hau kan dokoki na federal government, wai wannan kuma indirectly nan suna so su yi wasa da wato iko na federal government ko powers na federal government. Wannan lokaci nan dokan wai shugaban kasa zai shiga da sojoji ya je ya make sure kaman ba wanda zai kafa wani doka da zai fi dokan federal government da wannan kuma yana ciki. Wannan doka guda guda kuma ya kara ɗaya kuma ya ce in bai samu wanga guda guda biyun gaba, another way da zai kai sojojin nan shine mai inda ya kasance ya je ya enforce laws, shi matsayin shi shugaban kasa ya je ya enforce wani law ko ya aike wasu mutane su je su enforce law, she wasu kuma suka group kamar za su hana su kasu zo su yi wannan aikin nan. Dokan kuma ya ce wai eh, wannan lokacin nan me za ka yi? Wai kaya ka tafi da sojoji wurin nan. To ta wannan na ƙarshen ga wurin nan ne Donald cikin maganan shi ni nike gan yana so ya bi ya ce kamar to a ejentotin shi ne suka je aiki, za su kama mutum, shi kaga mutane sun zo su dari su ce ba za su yarda ba. Shi ya ce wai wannan dokai ba shi dama ya tura su su je su yi wannan aikin nan. Waɗanda kuma suka zo suka saya suka ce ba za su yarda a kama wani domin babaniyansu ne ko kanuwansu ne ba ta da takarda za kuma da takardanta, suka ce ba za su yarda ba, wai ya shiga cikin dokan nan. Wai dokan ya ba shi dama, shi sa ba inda zai koma da sojojin nan. Yanzu haka ma yana niyya zai karu. To wannan abin da ke faruwa daga wato LA, mutane ana jan kunnin Donald kamar kare bari abin ya yi zafi, domin ya yi zafi ya shiga wasu wurare, kuma yanda zai yi nan gan ya ba wannan wuraren kuma wani dama su shirya kamar kila in an zo yi musu wani abu haka nan ga matakin da ya kamata su doka. Wai wannan ya bar kasan duka ta yi mai ta yi zafi. To wannan magana kuma gaskiya ne. Yanzu muka duba cikin New York City ga, New York City ga an soma wani zanga-zangan wurin, kuma akwai cikin Dallas an soma. In ka je wasu ga sunan manyan-manyan cities na an soma wannan zanga-zangan. Me yasa? Domin akwai wani information da yake mutane sun fahimce ko wani intelligence ne, kamar in an gama daga LA ana zuwa New York City, wurin kuma ya zafi. Shi yasa tun ba zo wurin nan ba, ko da yake ana kame-kamen nan, amma tun wata ɗayan da ya wuce Donald ya ce wai kame-kame yanzu zai hau wani matsayi daban ne, zai kakkama mutane da yawa ne yanzu, ba wasa, zai kama mutane da yawa ne. Shi yasa yanzu in muka duba tun sati 2 da ya wuce ga daga unguwan Los Angeles nan, akwai wani estimate wai agentotin Trump sun kama mutane da ba su da takarda wai over 700, wato 700 ke aka kama su, za ku ba su ƙasashen su. To ga mutanen nan, governor ne ya ce wai Trump yana cewa ya kama wanda ba su da takarda, amma bai faɗin gaskiya, kamar wannan mutanen nan wasu na nan cikinsu dattijai ne. Ka gamta tsohuwa tana nan tana wanke-wanke, shi a za kama ta, ta zauna cikin ƙasar nan shekara 30 da sama, ba taba taka doka ba, eh, ba ta da takarda, amma kasancewa kasake take wankewa ta kuma ciyar da ta yi dafuwa Ta ciyar da mutane Amerikawa, wai ba haka ya kamata a zo a yi mata ba. A samo lokaci a zo a zauna, jam'iyyar siyasan Democrat da Republicans su tattaunawa wani ya za su yi da wannan baki da ba su da takarda. Wai ya kamata musu haka da, amma waɗanda yake ana raba musu dangi da iyali domin wannan situation ga, wai governor wai bai yadda, bai yadda. To yanzu kotu za ta decide shin Donald ya keep wannan troops na wurin ko bai keep wa. To Donald ya fito ya ce wai da ya kai sojojin na wurin da gwamnan ya farfado, yanzu yana so ya yi aiki. Aka tambaye shi me yasa, wai banda governor nan kuma akwai wato ita mayor na wato LA, shi kuma ya ce wai ta farfado domin jiya wato mayor nan ta issue, ta impose curfew. Shi Donald ke cewa kaman me yasa ba su impose wannan curfew tun farko ba, shi da ya zo da sojoji ya zo ya contain abin, yanzu suka san kamar za su impose curfew. Sai ya ce in ba domin ya zo da sojojin nan ba, in ji Donald Trump, wuda wa'annan mutane masu zanga-zangan wuda sun kona LA duka. Ya ce yanzu bai kamata a zage shi ba, wai godiya ya kamata a mishi, in ji Donald Trump, wai godiya ya kamata a mishi. Amma wannan abin da suke yi na attack, na zagin shi, su ya ce wai ba adalci ba ne, amma wai tarihi ya nuna kamar ya save wannan sirrin da domin yanda suka fito mutanen da barnan da suke yi ba kyau. To muka zo kan waɗanda suke yada flagging a Mexico. In kun tuna da farko wannan shirin, in yanzu ka kama ne ka ji tun farko har ƙarshe, ka fahimci abin nan duka. Na summarizing shi yanda na decoding shi, na breaking shi down, na warware shi yanda zaka fahimci. Waɗanda suke wave wannan flag in Mexico nan, wasu suna yin shi with good intention, amma wasu kuma suna bata ma mutanen kirki da suka zo su nuna bacin ransu a game da abin da ke faruwan nan, suna bata musu suna. Domin me yasa? Wasu Amerikawan sukan yadda kamar ya kamata a duba abin, a handling shi, a san da za yi da wanda ba su da takarda, a buɗe musu wani hanyar da za su samu takarda, su kuma su zauna ƙasar, su samu kuɗi, su ciyar da iyalansu, su contribute to nation building. Akwai wanda suke da irin wannan ideas da mindset. Amma suka ga ana yada irin wannan flags in Mexico cikin wannan tsakiyar wannan zanga-zangan nan, gaskiya yana bari wannan mutanen kuma su kara karfafuwa cikin kin bakin nan, su ce kamar a'a, su da kasarsu nan za su yi wannan, a ce wai kuna zanga-zanga kuma ku zo kuna wave flag na Mexico, she bari su kuma suna ƙarfafa kin bakin da suke yi nan. Amma ka tambaye wanda suke wave wannan flags kuma, su kuma suna argue, sai su ce kama a suna da dama, su heritage su kenan na farko, na biyu kuma da kasan su ne aka za ka ƙwace aka mai da shi part of America, shi yasa su kuma abin da yasa suke yi kenan. Amma inda suke so da shi ne ka ganga wani lokaci ana jefa ma dan sanda kwalba, ana mishi wani abin da yake bai kamata ba, sai ka ga wanda ke yin kuma bayan shi su riƙa flagin suna wavewa. Wannan gaskiya yana sa wasu su ƙarfafa kin da suke yi ma wasu mutane, domin suna gan kaman ga abin da suke yi, kuma ana nuna kuma kan TV, ko wana gani kan television, ko wana gan kan internet. Shi yasa shi bari abin na create more wato hardliners wanda yake kansu na da ƙarfi da ba su son a buɗe wannan anyan nan ba mutane takarda su zauna cikin America, su ma su kasance suna da peace of mind. So suna cewa kamar duba abin da suke yi, ba su da takarda kenan fa. To in an ba su takardan fa, ya za yi? To amma waɗanda suke wave wannan flags na da yawan su nan American citizens ne, domin in kai ba citizen ba ne ka zama wawa ana wannan zanga-zangan ka fito da flag ka zo kana rigima da dan sanda, ka te ƙasar ka. Shi yasa da yawan su da American citizens ne. Amma su nan in kai American citizen ne shi ka zo kana yi wani abu haka da, ya kamata ka tuna da dan wanka da bai da takardar nan, domin haushinka an ya dibiya kan dan wankan nan, shi kan kama abin nan ya affecting shi in lokacin da ya kamata a mishi wato sassauci, shi kan kama ba yin wannan sassauci nan. Shi yasa as of this moment nan muna fata LA ta samu zaman lafiya kuma fahimta ya zo tsakanin Governor Gavin Newsom da kuma wato President Donald Trump. Amma sun je da maganar kotu, Trump kuma ce wai na jira, wai na jira je kotu nan. To shi Donald kuma Ga point na karshe kafin mu gama wannan quick episode na Me Ke Faruwa Duniya kuma Explained on Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Ga point na karshe. In muka duba the last few months ga shi Donald Trump ya kawo wannan batun tariffs nan, inda ya increase tariffs, wato wasu taxes kan wasu garukan duniya, wanda ya bari kayayyakin abinci da kuma ababa da dama yi tsada, ba cikin America kawai ba, da waje America, daga Africa, duka ababen ya yi tsada. To wanga effectin nan da mutane suka samu na wurin wato shanin tattalin arzikinsu, kowa samu raguwa. To nan zuwa shekara daya akwai wani zaben da za a zuwa yi cikin America. Wannan zaben na midterms kenan, wanda za a cire gwamnoni da dama da kuma members of Congress kuma da dama, wasu senators da dama an zabe su, da kuma House of Representatives su kuma duka an zo a zabe su, domin sun House of Representatives kowane shekara biyu ne ake zuwa zabe su, wancan kuma kowane shekara shida shida ne. To ya sa abin nan in ya zo shi haka nan, kai da kake kan mulki kana neman me za ka faɗi ma yan wanda za su jefa kuri'unsu. Ta wasu mutane da dama suna gan kaman shi Donald, in mutane suka ce kaman economy ya yi zafi, a tattalin arziki da sauransu, wai yana so ya build wani abu ne she dibiya ma wa'annan mutane nan nauyi, ya ce kaman gashi nan ai wasu baki ne da suka zo da ba su da takarda, da abin da ya kamata yana kai ga masu takarda yan kasan she su karba, shi yasa ina son koma da su ƙasashen su. In na koma da su, economy na yayi kyau, abin da ya kamata kai gare ka kai gare ka. To wannan na she build support da zai ba shi dama kakkama wannan mutanen nan. Ya so kuma wanda suka so su hushi da shi, sai kaman su canja hankalinsu, su fahimce kama ba shi bane, ai wasu ke cin abin nan ne, an ajiye ma abin nan ne bayan kasa, ga wasu sun zo suna kwasa abin nan, su ma suna tattabawa. To wannan nan ya samu wato wani political point, ya canja hankula wasu kaɗan wannan wurare na kuma dan siyasa ba abin da wato ya wuce shi da ba zai yi domin ya ci wannan voting nan ba, kamar da kuka sani muka sani. Nan Cable FM muke magana da ku, kuma ba da jimawa ba in Allah da mun dawo mu zo mu kara wato explain muku things. Kuma wato mun so mu zo mu yi wannan breakdown sun ga jiya da shekaran jiya, amma schedule ya very tight. Yau na Allah ya da ya ba da wannan dama aka zo aka yi wannan presentation. Ga ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran presentation mu on Cable FM. Suna na Fuad Umar, na hope dukan ku have good day. Na ce muku salamu alaikum.